الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan majalisi mai albarka wannan muke karatun sira da tarihi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Muna karatu a cikin littafin Aujazu Siyar li Khairil Bashar, wanda Abul Hussein Ahmad bin Faris rahimahullahu ta'ala ya wallafa. Wannan karatu da muke gabatarwa daga wannan jami'a mai albarka, Jami'ar Kimiyya da Fasaha, wadda ke nan garin Wudil a jihar Kanan, tarayyar Najeriya. Kuma wannan shine darasinmu na 30 daidai a cikin wannan littafi da wannan karatu mai albarka. Idan ba a manta ba, littafin Aujazu Siyar li Khairil Bashar, wanda saboda bakin fuska a majalisin, littafi ne da muke karanta abin da ya wakana na tarihi na rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sannan mu biyo baya da sharhi na inganci ko rashin ingancin abin da yake sananne, musamman ya shahara a tarihi. Muna bincika daga littattafai wanda Allah ta'ala ya ba mu ikon dubawa da kuma maganganu na malamai magabata akan wannan ƙadiyya da muke magana. Sannan muna fito da darussa, durusun wa ibar, darussa da za mu koya da kuma ababen lura, wanda wannan shine sulbul mawdu, kusan shine ruhin shi kansa karatun. Domin galibi an saba karanta sira a islamiyoyi, a makarantu, a wurare mabambanta, amma samun a zauna ana fito da darussa, ya za ka koyi idan an ce an yi kaza a rayuwarsa, to me haka yake nunawa, wannan darasi za ka koya daga ciki, kuma yaya za ka amfana da wannan tarihi ɗin. Wannan shine abin da muke yi a wannan karatu namu, wanda za mu yi darasi na 30 yau insha Allahu ta'ala. Kuma mun yi wa karatun take da Nabiyun Rahama, wato annabin rahama. Idan ba a manta ba, haka dai a darasinmu na baya mun yi bayanin ƙisatul gharaniq, wato abin da ya shafi karatu da aka ce Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yayi, har ya zama a cikin Suratun Najm ya ce: "Afara'aytumul Lata wal Uzza wa Manata thalithata al ukhra?" Sai aka ce wai ya ce: "Tilkal gharaniqul ula wa inna shafa'atuhunna laturtaja." Wato yayyabi gumaka na Ƙuraishawa, ya shigar da wata aya wadda babu ita a cikin Suratun Najm. Wannan malamai sun yi bayani, mun kuma yi dogon bayani akan balma darasinmu na baya gaba ɗaya akan wannan ne, akan cewa wannan kissa bata inganta ba. Mun fara maganganun malamai da kuma ayoyi na Alkur'ani da suke bayyana cewa babu wani abu da kuskure ko da ganganci wanda zai karu a cikin Alkur'ani mai girma wanda Allah ta'ala bai saukar da shi ba. Allah ya ce: "La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilun min hakimin hamid." To haka, kamar yadda muka faɗa, malamai da dama sun kawo kissar.
Kuma sun yi bayaninta, wasu kuma ba su yi ba, kamar Sibtu ibn al-Jauzi, wato Yusuf ibn Qizughali, a littafinsa da ya rubuta shine Mir'atu Zaman fi Tawarihil A'yan, ya kawo kissar kuma bai yi magana a kanta ba na abin da ya shafi inganci ko rashin inganci. Haka al'imam Ibn Hajar al-Asqalani, wanda babban malami ne na hadithi, shi yana ganin cewa hanyoyin wannan hadithin, wannan kissar wanda mun karanta wasu hanyoyin a wancan darasin, to yana ganin cewa bi majmu'i turuq, idan aka haɗa hanyoyin wannan hadithin, za a iya karɓar wannan kissa da cewa ta faru kuma a inganta wannan riwaya ɗin. To amma dai kamar yadda muka yi bayani a baya, wannan kissa bata inganta ba. Malaman da suka inganta ta ɗin malamai ne wanda suke kamar Ibnu Hajar, babban malami ne, amma kullun yu'khadhu minhu wa yurad illa an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Kowa ana iya karɓan maganarsa kuma ana iya mayar masa ya zama yayi tuntuɓe. Duk girman malami da darajarsa da kimarsa, akwai abin da zai iya yi na kuskure kuma ba za a bi shi a kai ba. Bayan malamai sun biyo sun tantance sun gane cewa wane kuskure ya akan kaza, shi yasa ma ake tatabbu'at, ya zama an bibiyi malami, a yi tanaqudat, a warware wasu abubuwa da ya rubuta a littafinsa, a nuna cewa kaza da ya faɗa kuskure ne. Kamar yadda Ibnu Az-Zahabi rahimahullah, Shamsuddin Az-Zahabi a Siyarun Nubala, lokacin da yana tarjama ta musamman misali mu ɗaukata da bin Da'ama, ko yana tarjama ta wani kamar Aban misali a cikin Mizanul Li'tidal fi Naqdir Rijal, idan ya kawo wani wanda ya jarrabtu, Allah ya jarrabe shi da bid'a ko da shi'a, sai ya ce fa alaihi bid'atuhu, bid'arsa tasa ce, amma dai ilimin da ya bayar mu za mu ɗauka mai aiki da shi. Haka malamai suke yin adalci a cikin maganganunsu, saboda kamar yadda muka ji hanyoyin hadisin ba sa kaɗaita daga wanda ka samu mursala ce, a samu irsali ko kuma inqita'i, ko ma ya zama kissa ce ma wadda ta zo ta hanyar wasu wanda an tuhume su da ƙarya a cikin riwaya ta hadisi. Shi yasa Ibnu Kathir rahimahullah, Abul Fida, a cikin tafsirinsa Tafsirul Qur'anil Azim ya tsawaita bayani akan wannan kissa, ya kuma nuna cewa bata inganta ba, rahimahullahu ta'ala. Wato haka kuma Az-Zahabi rahimahullah da wasu malamai duka sun yi bayani cewa wannan kissa bata inganta ba. Wanda yake son bincikawa zai iya komawa littafin Siyaru Alamin Nubala, domin shi babi ma ya buɗe ya ce adamu sihhatu qissatul gharaniq, babin da ke nuna rashin ingancin kissar gharaniq. Haka Ibnu Kathir cikin Albidaya wan Nihaya, haka Ibnu Sibtu Ibnu al-Jawzi a cikin Mir'atu Zaman ya kawo ta, duk da malamai sun yi mai ta'aqqubat, sun wato warware cewa wannan kissa bata inganta ba. Haka littafin Ibnu Kathir na tafsirinsa ya yi bayani. Haka littafin da ya fi shahara da rushe wannan kissa na Ashekul Albani rahimahullah, da ya ce Nasbul Majaniq li Ibtali Qissatil Gharaniq. Haka Abul Hasan Al-Halabi Al-Athari, shi ma Abu Ali, wanda ya rubuta littafi Dalailu Tahqiq fi Ibtali Qissatil Gharaniq. Wannan duka ko da babu wannan bayanin, kamar yadda na faɗa a wancan darasin, faɗin Allah cewa la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi ya wadatar da wannan. Haka kuma faɗinsa da ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, wannan ma ya isa ya wadatar da cewa babu wani abu da zai shiga cikin Alkur'ani wanda babu shi a asali. To idan wannan kissa bata inganta ba, Tunda ita ce ta jawo har labari ya yaɗu har zuwa ƙasar Habasha cewa ai mushrikan Makka sun musulunta, da haka musulmi su dawo. Sai suka dawo suka tarar abin ba haka yake ba. Idan bata inganta ba, da gaske ne mushrikai din sun yi sujada tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a wurin ɗakin Ka'aba? Eh, wannan gaskiya ne. Wato kissar bata inganta ba, amma sun yi sujada sun yi, wannan gaskiya ne. Al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi na 4862 zuwa da 63, yana cewa wato a cikin watan Ramadan na wannan shekarar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, shekara ta 5 kenan kafin hijira, ya fita ya je wurin ɗakin Ka'aba, wurin harami, wanda a wurin akwai manya-manyan Ƙuraishawa da kuma mushrikai na garin Makka. To sai wa faja'ahum bi tilawati suratin Najm, sai ya zama yayi musu mufaja'a ba zata, kawai sai ya fara karatun suratul Najm, wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Su kuma wannan kafiran ba su saurari Alƙur'ani batun a farko, domin suna wa junansu wasiya da cewa la tasma'u li hadha alquran wal ghaw fihi la'allakum taghlibun. Su ce in ya fara karatun Qur'ani ku toshe kunnuwanku, ku tafi kar ku saurara, wala Allah za ku yi galaba, ku ringa yin lagawo kuna yasasshen zance don ku yi galaba a kansa, ya zama ba ku ji me yake cewa ba. To wannan wasiya ta jawo ba sa ji, amma babu zata sai Annabi ya fara karatun suratul Najm. To shikenan yana karantawa ga wannan zuciyoyin wanda suke rufaffu, wanda ba su saurari Alkur'ani ba. Da ya kai ƙarshen suratul Najm cewa fasjudu lillahi wa'budu, wato ku yi sujada ga Allah wanda yake maɗaukakin sarki, abin bauta da babu wani abin bauta da gaskiya sai shi, kuma ku bauta masa. Sai Annabi ya yi sujada. Fakharra raki'an, a fakharra sajidan, manzo Allah ya faɗi ya sujada. Aikwa kafiran nan su ma babu wani mutum da ya rage face sai da ya sujada tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda bugun zuciya da wannan sura ta yi musu da kuma ɗanɗano na Alƙur'ani da ya shiga zuciyarsu, kowa ya zama bai iya mallakar kansa ba, sai dai ya yi sujada. Sai dai mutane biyu da ake cewa su ne kaɗai ba su yi wannan sujadar ba, saboda tsufa, suka ebe suka dafa ƙasa suka sa a goshinsu alamun cewa sun yi sujada, amma kowa bai iya jurewa, bai san sanda ya faɗi ya sujada ba, saboda tilawar Ƙur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Kaga wannan ya tabbatar da cewa sun yi sujadar, amma ga asalin kissar kamar yadda take cikin Sahihul Bukhari da wasu littattafai, amma kissar Gharaniq wannan bata tabbata ba. To lokacin da wannan labari ya yadu cewa ai mushrikan Makka sun musulunta, sai sahabbai suka taho daga Habasha inda suka yi hijira. Da suka kusanto Madina a Makka, sai suka samu labari cewa wannan labarin ƙarya ce, ƙirƙira ce, babu wanda ya musulunta a cikin manyan mushrikan nan na Makka. To waɗansunsu sai suka juya suka koma zuwa ƙasar Habasha, suka ce ba za su iya shiga Makka ba, wannan azabar da suka fita daga cikinta ba za su iya komawa ga wannan azabar ba. Wasu kuma suka shiga ƙasar Makka a haka ɗin, kamar Uthmanu bin Affan da waɗansu daga cikin sahabbai, amma sun shiga ne a matsayin fi jiwari ƙaumin au fi jiwari rajul au imra'atin, ko dai ya zama wani ya musu mujawara. Mujawara shine wani ya yi masa lamuni, ma'ana in kamo wani daga bayan gari in shigo da shi makarantar nan, in ce na lamunce wa wannan kar wanda ya taɓa shi, da abin da ya kuma na ba daidai ba ni a zo a same ni. Wannan shine lamuni kenan, jiwar kenan, yana ƙarƙashin kulawata, kamar yadda za mu karanta a gaba yadda Zainab bintu Rasulillah, ya ga Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ta yi wa mijinta Abul As bin Rabi'a lokacin da aka kama shi a fursunan yaƙi da abin da ya biyo baya. Za mu zo wannan in mun zo maganar yaƙin Badar da yaƙuƙuwan da suka biyo baya. To kaga kenan ko dai mutum ya juya ya koma Habasha don kar ya shiga azabar da ya fita daga cikinta a ƙasar Makka, ko kuma ya nemi wani ya Ba shi mafaka ya shiga zuwa garin Makka. To kamar Uthman bin Affan, wanda ya ba shi mafaka shine Abu Umayya Sa'idu bin al-As al-Umawi, wanda ɗan ƙabilarsu ne, tunda shi ma yana cikin Banu Umayya. Haka Abu Hudhaifa bin Utba, shi ya shiga ne a ƙarƙashin wato kulawa da kuma jagoranci na mahaifinsa, shine Utba ɗin. Kamar Mus'ab bin Umair ya shiga a ƙarƙashin kulawa da maƙwabtaka ta An-Nadr bin Abil Harith. Haka kamar Uthman bin Maz'un ya je ƙarƙashin wato Al-Mughira bin Al-Walid. Sannan daga baya ya zo ya ce masa, ni na yarda da maƙwabtaka da kulawa da lamuni na Allah subhanahu wa ta'ala, don haka ka janye kulawarka gare ni. Haka kamar Suhail bin Baiba, wanda shi ma wasu malaman sun ce ya shiga a ɓoye, wasu kuma sun ce ya shiga ne ƙarƙashin kulawa ta danginsa. Kamar Abdurrahman bin Auf radiyallahu an, shi ma ƙarƙashin Al'aswad bin Abdi Yaghuth. Haka haka sahabbai, kowa wani ya shiga ƙarƙashin kulawar wani daga cikin wanda zai lamunce mai, ya ce ya shigo ƙasar Makka, da abin da ya same shi ni ya sama, na haka na bashi wannan. Za mu zo mu fitar da darasi daga cikin wannan mai kyau a matsayin rayuwar mu ta wannan zamanin. Wannan Sibtu Ibn al-Jauzi a cikin Mir'atu Zaman, a juz'i na 2, shafi na 494 zuwa da 95, shi ya lissafa waɗannan da kuma wasu malaman nasira. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu an, an yi saɓani akan cewa shin ya shiga Makka ƙarƙashin kulawar wani ko kuma juyawa yayi. Abin da ya fi shahara, komawa yayi ƙasar Habasha. Muna tunawa Abdullahi dan Mas'ud yana cikin wato sahabban da aka fi wahalar da su a garin Makka saboda musulunta da suka yi, kuma ba su da gata a garin Makka. Na haka sai juya ya koma ƙasar Habasha. To bayan wannan kuma sai mushrikai suka ƙara dawowa a ƙasar Makka, suka ci gaba da azabtar da musulmi, har ma ya zama al'amarinsu ma ya fi na da. Azabar da suke musu tanin ko akan ta da, wato kyama da abin da ya shafi azabtarwa da nuna ƙiyayya gare su, har ma ya nunku. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ƙare wa sahabbansa izini cewa su ƙara yin hijira su koma ƙasar Habasha ta wannan Najashi na wannan lokacin, Ashamata, domin ya zama wato sun samu mafaka a wurinsa. To amma wannan hijirar ta biyu zuwa ƙasar Habasha ta fi waccan ta farkon wahala. Saboda me? Saboda mushrikai sun san cewa za a yi hijirar. Ai waccan fita aka yi aka silale aka tafi, amma wannan labari ya yaɗu cewa musulmi za su ƙara hijira su koma ƙasar Habasha. Don haka sun bi bayansu don su dawo da su, don su hana su wannan hijirar. Amma Allah ta'ala ya naɗe musu wannan tafiyar, ya ba su iko na yin sauri har ya zama sun riski wannan ƙasa ta Habasha ba tare da mushrikai sun cin musu ba. Kuma a wannan karan wanda suka yi hijira sun kai wurin mutum 83 daga cikin maza kenan, idan a cikinsu akwai Ammaru bin Yasir, wanda an yi saɓani cewa yana cikinsu ko baya cikin na biyun. Sannan kuma da mata guda takwas ko kuma mata guda tara, kamar yadda malamai suka ambata, kamar yadda yake cikin Siyarun Nubala da kuma Albidayatu wan Nihaya, littafin Ar-Rahiq al-Maktum, da wasu malamai duka su Ibnu Sa'ad sun lissafa. Duk da shi Ibnu Sa'ad, kamar yadda yake cikin sira ta Ibnu Hisham, yana cewa mutane wato 83 ne, ya ce da kuma mata guda takwas, haka ya ambata. Amma Ibnu Ishaq shi ya samu rafkanuwa a wannan hijira ɗin, domin ya lissafa Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi bin Qais al-Ash'ari, ya lissafa shi a cikin waɗanda aka yi hijira da su zuwa ƙasar Habasha. Amma wannan zance nasa kuskure ne ya faɗa kansa, kamar yadda Zahabi rahimahullah yake cewa ya kawo riwaya daga Ubaidullahi bin Musa zuwa ga Isra'il, zuwa ga Abi Ishaq, zuwa ga Abu Burda, zuwa ga mahaifinsa, yana cewa amarana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an nantaliqa ma'a Ja'farin ila al-Habasha. Manzo Allah ya mana izini mu fita da Ja'far bin Abi Talib zuwa ƙasar Habasha don mu hijira. To sai ka hadithin irin riwayar da muka karanta ta Hudayj, wanda Zahabi ya ce abinda ya bayyana gare ni cewa wa yazharu li anna Isra'il wahima fihi, ya ce Isra'il wanda yake cikin riwayar da za mu ji sunansa ya samu wahami, ya ce ya shigar da wani hadisin cikin wani hadisin, amma a tafiyar babu Abu Musa al-Ash'ari a wannan lokacin. Da haka ko ka gan shi a lissafin wanda suka yi hijira ƙasar Habasha, wannan Ibnu Ishaq shine ya faɗi wannan, kuma kuskure ne da aka samu a wannan riwayar. Amma akwai wata riwaya da al'imam Ahmad bin Muhammad bin Hanbal a Shaibani rahimahullah ya fitar a cikin musnadinsa, wanda wannan riwayar tana nuna cewa kamar a ciki ya yi isharar akwai Abu Musa al-Ash'ari a cikin waɗanda suka yi hijira zuwa ƙasar Habasha, wanda wasu malaman, tunda riwayar riwaya ce wadda take sahihul li ghairihi, hadisi ne wanda an haɗa hanyoyinsa zai inganta, saboda isnadinsa yana da rauni. Akwai Hudaij bin Muawiya wanda al-Imamun Nasa'i ya ce mai rauni ne, haka al-Imam Ibn Ma'in, haka Abu Hatim, haka al-Imam al-Bukhari wanda bisa al'adarsa ya ce takallamu fihi, ya ce suna magana a kansa, wanda yana da sauƙin magana akan mai riwaya a ibararsa da yake yi. Haka Abu Zur'a Ar-Razi, haka Ibn Makula, dukansu sun ce wannan mutum Isra'il bin Muawiya yana da rauni. Shi yasa ma Ibn Hibban yana cewa munkarul hadith, kaga yana da rauni kenan. Ad-Daraqutni rahimahullah yana cewa ghalaba alaihi alwaham, yana da yawan wahami a cikin riwaya. Kaga tunda da irinsa za a yi tsammanin kuskuren ta wurinsa ya faru, ambatan Abu Musa al-Ash'ari din. Shi yasa wasu malaman ma suka ce idraji ne, masu ruwaya ne kawai suka lissafa har da shi, amma aslan babu Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu a cikin wannan tafiya. Wannan kenan. Yanzu sahabbai sun ƙara tashi sun koma ƙasar Habasha a hijira ta biyu. Sahabbai guda 83 sun fi wanda suka yi a farko, haka tare da mata guda tara. To akwai mutanen wannan sahabban sun zauna a ƙasar Habasha har zuwa shekara ta 7 bayan hijira. Kaga sun tafi shekara ta 5 kafin hijira kenan, an ƙara shekara 10, an ƙara shekara 8 a garin Makka, sannan aka zo Madina aka yi shekara 7, sannan suka dawo ƙasar Madina lokacin da Annabi ya buɗe Khaibar. To saboda wannan tsawon zaman da suka yi a ƙasar Habasha, wanda za mu zo mu ji yadda kafirai suka yi musu makirci, aka tura wato a Amru bin al-As da wasu don su je wurin Najashi su ba shi kyauta don a dawo musu da wannan sahabban su ci gaba da azabtar da su. A lokacin bai musulunta ba. Da wannan tsawon zaman da suka ya haifar har an haifi wasu ma a ƙasar Habasha, wanda za mu lissafa wasu daga cikinsu. Kaga su wayanda aka haifa ne a ƙasar Ethiopia, 'yan Afirka ne, a Afirka aka haife su, kamar Abdullahi da Aun da Muhammad, a wata ruwayar ma har da Mu'in, daga cikin 'ya'yan Ja'far bin Abi Talib radiyallahu anhu, a can aka haife su, 'ya'yan Asma'u bintu Umais ce. Haka akwai Sa'id da Amina, 'ya'yan Khalid bin Sa'id bin al-As. Haka akwai Abdul Muttalib da kuma Muhammad bin Hatib da kuma Muhammad bin Abi Huzaifa da Zainab binta Abi Bataha da Musa da Aisha da Zainab, daga cikin 'ya'yan Al-Harith bin Khalid at-Tamimi radiyallahu anhum jami'an. Wannan duka an haife su ne a ƙasar Habasha da wasu ma yaran. Akwai kuma waɗanda an fita da su ne suna yara aka tafi da su ƙasar Habasha ɗin, aka yi hijira tare da su, wanda wannan duka Sibutu ibn al-Jauzi ya lissafa su a Mir'atuz Zaman. To wannan shine a dunkule abin da ya faru a wannan hijira. Kaga yanzu ana magana hijira ta farko zuwa ƙasar Habasha. Mun faɗi dalilan da ya faru sahabbai suka dawo, shine yaɗuwar rumors da aka samu, propaganda da aka yada cewa ai duk Maka masu musulunta, sannan kuma suka dawo, kuma yanzu suka ƙara komawa ƙasar Habasha. To za mu je ƙasar Habasha mu ji menene ya faru a darussanmu na gaba. Amma yanzu abin da muka karanta, bari mu ji durusun wa ibar, mu ji darussa da kuma abin da za mu koya. Na farko shine a wannan kome da sahabbai suka yi, da aka samu sahabbai sun zo Za su shiga Makka, suka samu labarin cewa Ƙuraishawa ba su musulunta ba, ƙarya ne, sai suka koma wasu daga cikinsu, wasu kuma suka shiga ƙarƙashin kulawar waɗansu mutane. To wannan ba ragwanta ba ce ta sahabbai, ba tsoro ba ne, ba razani ba ne, aiki suke da umarnin Allah da ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Da haka abin da ka san in ka shige shi a rayuwa yana da hatsari, to ba tawakkali ba ne ko imani da Allah ka je ka jefa kanka cikin wannan halakar. Allah ta'ala ya hana wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya zama wato ya hana wannan, kamar yadda ya faru a cikin kissar sahabban nan wanda jagoransu, shugabansu ya hura wuta, tunda annabi ya ce su yi masa biyayya, sai ya hura wuta ya ce wa mutanen da suke tafiya tare da shi su shiga cikin wannan wutar, saboda saɓani da suka samu tsakaninsu. Ran shi ya ɓace, sai ya hura wuta ya ce su shiga. Suka yi shiru, ya ce su shiga. Sai wato ya ce alastu bi amiru, ni ba alastu amirukum, ni ba shugabanku ba ne? Annabi kuma ya ce ku min biyayya, ku shiga wannan wutar, saboda sun ɓata mai rai. Shine har za su shiga, sai ɗaya daga cikinsu ya ce kai, mun fa imani da Muhammad ne don mu tsira daga wuta, ya kuma za mu imani da shi kuma yanzu mu shiga wuta? To shine ya ƙi shiga. To shine bayan sun dawo suka ba da labari, manzo Allah ya ce ai da kun shiga da kun dawwama a cikinta. To kaga wannan yana nuna mutum baya shiga zuwa ga halaka sai idan tursasa shi ake kuma babu yanda zai yi a irin wannan wurin, so ba zai ce bari da gangan da ganganci ya kai kansa zuwa ga halaka ba. Da haka ba ragwanta ba ce ta sa haka, domin da ragwaye ne to da ba za ka ji jarumtarsa a yaƙin Badar da Uhud ba. Balle har a samu wani ya zo yana kiran sahabbai wai ranar Uhud sun gudu, don haka ma wannan ne raunana ne. Aka yi faɗa ya ce ai raunana ne, so ranar duka gudu suke, wa kowa ya dafa ƙeya ya gudu. Kuma da fatahu kawai aka zo aka yi a nan gyalle su shikenan, shi kuma an neme shi an rasa. Haka ba ma yaƙin Badar ba ne wannan, ba ƙurar Badar ba ce ko Uhud, kawai a nan ne Zaria abubuwa suka faru shikenan, kuma shi an rasa shi. Kuma shi ne yake cewa sahabbai ai matsorata ne saboda wai sun gudu ranar Uhud. To da wannan masifar ya gani ta ranar Uhud, wanda Allah ta'ala yana faɗa cewa sadaqakumullahu wa'adahu idh tahussunahum bi'izni hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amr wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum. Allah ya faɗi laifin, ya ce kun juya baya, kun samu saɓani a tsakaninku, wasu sun ga dukiya suka ce su sauka su ebi ganima, wasu sun kaza sun kaza, faɗa ne Allah yake yi wa sahabbai. Ya ce wala qad afallahu ankum, amma dai an yafe shikenan. Wannan Qur'ani yake. Kaga bare ka ce wai ai sun gudu sun yi tawalli yawmuz zahaf. Dan haka jarumai ne sahabbai, ba amma ga jarumai irinsu ba a duniya. Wannan yana nuna cewa kamar yadda hadisin Abdurrahman bin Auf, lokacin da aka zo wato a shiga, ana tafiya tare da Umar bin Khattab. Umar ya nemi shawarar sahabbai cewa garin nan da za mu an ce akwai annoba a garin, so za mu shiga ne ko ba za mu shiga ba? Shine ɗaya daga cikin sahabbai wato yake cewa mu shiga kawai, abin da Allah ya kaddara mana zai same mu, kaddara ce za ta sa ya same mu, in kuma bai same mu ba, ba kaddara ba ce. To kaga Abdurrahman bin Auf shine ya zo ya ce a'a, na ji manzon Allah ya ce idan da annoba a gari kar wani ya shiga, idan kuma mutum yana garin kar ya fita. Kaga ba tsoro ba ne, magana ce ta kar ka shigar da kanka zuwa ga halaka. An ce ma wannan yana da contagious disease, yana da cutar da in ka je kusa da shi zaka iya ɗauka, wala Allah ma an killace shi, ko ka zai ka buɗe ka shiga. Kamar zamanin corona nan da aka lulluɓe wasu, kawai sai ka je ka kutsa kawai ka ce lan yusibana illa ma kataballahu lana. A ga wannan laifi kai a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka koma wasu ba abin aibantawa ba ne, kuma wato abu ne wanda suke domin tsira da rayukansu don kuma su tsira da addininsu.
Sannan waɗanda suka shigo cikin Makka ɗin a matsayin maƙwabtaka ko ƙarƙashin kulawar wasu, aminci da wasu suka ba su, wannan yana nan har yau, wannan hukuncin a musulunci, da cewa idan aka samu wani kafiri ya shigo masallacin nan misali, wanda kowanne musulmi yana neman sa don ya kashe shi, la'alla saboda ɓarnar da yake yi, to sai wani daga cikin musulmi a nan, mutum ɗaya tak a wannan garin namu ko a wannan jami'ar ko a wannan masallacin, ya ɗaga hannunsa ya ce, "Ni na ba wannan mafaka." To shikenan, duk musulmi dole su yarda da wannan mafakar. Wannan haka haɗin kan musulunci yake, haka wannan dokar take. Shi yasa Allah ya ce, "Wa in ahadun minal mushrikeena istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah." Wato idan wani daga cikin mushrikai ya makwabce ka, ya nemi mafaka a wurinka, ka bashi mafaka har ya ji zancen Allah. Ka duba, babu constitution a duniya da ya ba da irin wannan dokar ta kiyaye haƙƙin ɗan adam. Kafiri ya zo wurin musulmi a bashi wannan kariyar, kuma Allah ya ce, "Thumma ablighuhu ma'amana." Idan ma zai tafi, to a kai shi inda yake jin ya samu aminci. Wato kar a je bakin boda, yanda yanzu duk duniya za ka ga ana yi. 'Yan ƙasa idan an ebo su daga wata ƙasar sun yi cirani, sai a zo bakin bodar ƙasar sai a sake su. Amma ƙa'idan musulunci, Allah ya ce, "Thumma ablighuhu ma'amana," ka kai shi inda zai ce, "Eh, nan ina cikin aminci." Idan ya ce sai unguwarsu, to a kai shi unguwarsu. In ya ce ƙofar gidansu, Allah ya ce ka kai shi ƙofar gidansu. Wannan ƙa'idar musulunci kenan. Da haka idan wani musulmi ya ba da lamuni, wannan yana nuna mana dole ne a samu kaɗin kai a cikin addinin musulunci. Wato idan ɗaya daga cikin mu yayi wani hukunci, wannan hukuncin ba saɓawa Allah ba ne, to duka mu rufa masa baya akan wannan hukuncin. Shine abin da wannan za mu zo mu ƙara bayani a kansa. Al-Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu yana cewa Muawiya bin Abi Sufyan, darasi na uku kenan, radiyallahu an, ya ce masa, wato ya rubuto masa wasiƙa, ya ce ya rubuta mai, lokacin Muawiya yana shugaba, ya ce ya rubuta masa wani hadisi da ya sani daga cikin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To sai ya rubuta masa wannan sanannen hadisin da yake koyar da zikirai bayan sallah. Sai kuma ya ce, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karhanta mana, ya hane mu, ya kyamaci ya zama muna yin abubuwa guda uku. Na farkon su shine kasratu su'al, ya zama muna yawan yin tambayar da bata da amfani. Ya ayyuhal ladhina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum wa in tasalu anha hina yunazzalu alquran tubda lakum. Allah ya ce kada ku ringa bin kwakwafi na yin tambaya. Ka je neman kamfanin Maltina da giya suke haɗa ta ko ba giya a ciki ko yaya. Ko ka je kasuwa an yanka nama za ka siya, a ce to kai wa yanka wannan naman tukun nama, a ce ai daga kudu aka ɗauko shi, a ce to bari ka hau mota ka je kudu don ka tabbatar waye yanka, musulmi ne ko kafiri ne ya yanka. Abu wannan wato shine abin da Banu Isra'il suka yi, aka yi ta tsaurara musu. Manzo Allah ya hana mu wannan da tambayar da ba ta da amfani. Wani ya rubuto tambaya yana tambayar abin da ba zai amfane shi a duniya ba ko a lahira. Ko ya ga wani malami ya zaunar da shi yana masa tambaya wadda ba ta da kan gado, ya ce ashabul kahaf mutum nawa ne, wani ka san su nawa ne, me za ka yi da su? Ko wai karan ashabul kahaf baki ne ko fari ne, an ce waliyi ne a cikin karnuka. Har ma wani ya tambayi wani malami a can cikin salaf, ya ce wai shi tunda an ce shaidan shi da zuri'arsa yana da zuri'a, to yana da mata kenan, waya aka yi aka ɗaura auren shaidan? Shi ne malamin ya ce a ai sanda aka yi auren nan ban samu halatta ba wallahi. Wani uzuri ya riƙe shi, aka ya ba shi amsa daidai da shi. To haka ƙirƙirar tambaya irin abin da muke yi a zamanin nan, ce mutum ne ya tafi kaza bai sani ba, ko mutum ne ya rubuta saki ya sa a cikin durowa, za ka yi ta ganin wannan tambayar. Matarsa tana shara sai ta ga tambayar, ta ga takardar, ta ɗauka ta karanta, ta saku ko ba ta saku ba. Ko ya kira a waya duk matansa sunansa Aisha, ya ce Aisha na sake ki, kuma sai aka rasa wacce ya saka a ciki. Duk wannan abu ne wanda Wato ba zai amfane mu ba idan har ba faruwa ya ba. Kada mu ringa kirkirar abu muna tambaya a kai. Shine abin da Annabi ya hana su. Na biyu shine iba'atul mal, wato tozarta dukiya da wulaƙanta ta da kuma ciyar da ita a inda yake ba halal ba. Idan mutum ya zama wato a cikin abin da yake da shi na dukiya, ko zai ɗau biliyan nawa ko tiriliyan nawa zai ɗauka ya aikin alheri da shi, wannan baya cikin israfi, baya cikin almubazzaranci kuma. Amma idan ya ɗau ƙwandala guda ɗaya ya ciyar da ita abin da yake na haramun ko ya yi wani abu da ita, to wannan shi ake kira almubazzaranci. Allah ya ce wala tubazziru innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. To sannan abu na gaba da ya hana su, wanda shi yasa na ka hadisin, shine qila wa qal, an ce an ce, wato a ringa yada jita-jita da propaganda. Kaga me yasa sahabbai, ka duba illar da propaganda take yi. Yanzu me ya taso sahabbai tun daga ƙasar Habasha suka dawo zuwa ƙasar Makka da zaton cewa mushrikai sun musulunta? Propaganda ce, yada labari na ƙarya wanda muke yi a wannan zamanin, wanda an nuna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ana yi masa azaba a ranar alƙiyama. An nuna masa wannan ƙarara ya gani, kuma aka ce masa wannan ana masa azaba ne saboda yanzu nan zai yi ƙarya kuma za ta yaɗu a duniya. A lokacin sahabbai la'alla ba za su fahimci ya za ta yaɗu ba, amma yau duk wanda aka faɗa mai wannan ya sani cewa yanzu nan za ka yi rubutu shikenan, wani ya yi pasting, wani ya yi liking, wani ya yi kaza, shikenan ya yaɗu. So manzo Allah ya hana wannan. Kuma mu duba illar da jita-jita take jawowa a cikin mutane. Na haka Allah ta'ala ya hore mu da cewa mu bibiyi labari. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatathabbatu ko fatabayyanu. Allah ya ce ku nemi bayani, fatathabbatu, wato ku tabbatar cewa gaskiya ne wannan labarin. Haka wani ya tura ma abu ya ce ka sanar, jita-jita yanzu sai ta haifar da tashin hankali a cikin wannan makarantar. Yanzu nan wani kawai ya je ce ai ya tsinci takarda, wasu sun ce za su tada bom. Haka aka yi a wata makaranta. Ya da kansa ma ya rubuta takardar tun muna secondary school, ya ce ai ya tsinta sun ce za su zo su kwashe mu duka. Yake nan kankace mai ɗalibai, wani ya haura waya, wani ya ɗau jakarsa, kowa ya gida. Shi kaɗai ya tashi makarantar, ya ba kowa hutu. Ya daga baya aka dawo da mutane, shi kuma ya koma gida. So kaga illar da jita-jita take da haifarwa a cikin mutane. Da haka sai mun kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Wallahi ba abun wasa ba ne ka yaɗa maganar da baka da tabbas a kanta. Manzo Allah ya ce kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bi kulli ma sami'a. Ya ishi mutum kayan laifi a ranar alkiyama duk abin da ya ji labari ya faɗa. Ka zama mai yin shiru shiru. Shi yasa ake cewa idza kana al kalamu min fidda fasukutu min zahab. Idan surutu azurfa ne, to ai shiru kuma gwal ne. A gwal ya fi azurfa. Babu kuma wanda aka taɓa kama shi dan yayi shiru. Haka Umar bin Khattab ya ce, magana ta ja min matsaloli da yawa, amma shiru na bai taɓa ja min matsala ba. In kai shiru ka man samata naja, wato wanda ya shiru ya tsira a cikin ko me ake. Da haka duk yayin da ake yi, ka tsaya ka tabbatar kafin ka je kana ta goge-goge bayan ka yi posting kuma a kai, saboda ka tabbatar da cewa gaskiya ne wannan abin. Aka zo kuma kana gogewa, kuma daga baya a sako ma abin da ka rubuta. Sannan a darasi na dab da na ƙarshe shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbansa su yi hijira a karin farko, ya kuma ce su koma a karo na biyu. Wanda za su yi hijiran nan zuwa garinsa, shi Najashi din na wannan lokacin ba musulmi ba ne. To kaga sai ya zama wato ashe kenan ƙa'ida shine, amma yana yin addini ne samawi, domin Krista ne, yana yin addini da Allah ya saukar daga sama. To kenan haɗin kai da ke tsakanin musulmi da Yahudawa da Kiristocin da suke kan asalin addinin Yahudanci da Kiristancin da Allah ya saukar, wannan ya fi a kan haɗin kai da za a yi da masu bautar gumaka ko waɗanda suke maguzawa. Wato duk da cewa Allah ya ce innahum la imana lahum, wato ba su da amana, suna da cin amana, za ka yi alkawari da su su warware. Wa in nakathu aymanahum, Za ga za su warware alkawarinsu, amma idan aka samu ittirari, aka samu tirsasuwa da cewa sai an yi wannan synergy ɗin, ba a same shi tsakanin musulmi da wanda suke addini wanda yake kan asalin addinin da Allah ya saukar a wancan lokacin, ya fi akan waɗanda suke wato bauta ta gumaka ko kuma waɗanda suke maguzawa kenan. Sannan wannan yana nuna cewa waɗanda suke masu bin addini da ba musulunci ba, ba za su taɓa ragawa musulmai ba a kowane zamani ne. Kaga sun dawo garin Makka, amma suka ci gaba da azabtar da su, wanda a yau yana nuna duk inda suka samu faraga, dama da za su cutar da musulmi, za su yi ta. Abin da ke faruwa a Gaza kawai ya isa, a ƙasar Filistin ya isa ya baka wannan misali. Yaƙi yaƙi ci yaƙi cinyewa, saboda ba yaƙin ƙasa da ƙasa ba ne, magana ake ta addini. Haka saboda musulmi ne, saboda a duk duniya an ce babu inda yake da mahaddata Ƙur'ani kamar ƙasar Filistin. Akwai dutse ma da yake cikin ƙasar ko unguwa da suke ce mata Jabalul Huffaz. Kowa a unguwar gangaren ne, hafizi ne a wannan. Sai zama ana yi musu wannan kisa ɗin. Mutum musulmi suna jin abin a ransu yanzu, har kowa ma ya daina maganar. Kuma ana can ana kashe sun yanzu. Ana magana yanzu mutane dubu ɗaruruwa ne suka rasu, ƙananan yara da mata da matasa, ana ta yin wannan kisa ɗin. To kaga duk sanda suka samu wato walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Bayan da za a yi wani ba yahude ko wani ba nasare ya zama ya zo ya tallafa ma ko ya baka wani aminci ko ya zo a matsayin NGO ne shi ya taimaka ma da wasu abubuwa, kuma ba wata guba kunsasshiya a cikin wannan. Abinci ne mai daɗi ya baka, amma an ɗura guba a cikinsa, a nan gaba zai cutar da kai da wannan abun. Wannan kamar yadda Mustapha Siba'i, a doktor rahimahullah, ya faɗa a cikin littafin Siratun Nabawiyya Durusun wa Ibar. An ce lokaci ya yi, akwai kuma darasi ɗaya a na so mu faɗe shi, shine na ƙarshe ma, tunda yana da faɗi. Wato muna so ne mai bayani akan halawa da zaƙi da dukan zuciya da ƙur'ani yake, ta yadda za ka ga kafirai, manzala ya zo ya karanta ƙur'ani Suratun Najm, amma daga cikinsu da wanda ya so da wanda bai so ba, kowa da Allah ya ce fasjudu lillahi wa abudu, da kowa ya sujada ɗau'an aw karhan, saboda dukan zuciyarsa da ƙur'ani. Za mu kawo ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani mai girma, irin su taqsha'irru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum, innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum hatta idza fuzzi'a an qulubihim. Wannan dai ayoyin zaka ga law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Allah ya ce wannan Qur'anin da muke karantawa, da dutse aka saukarwa a kansa, dutsen sa ya narke, ya nike, ya zama gari, ya rukufa saboda min khashyatillah, saboda tsoron Allah da kuma kalmar Allah da ta daki wannan dutsen. Mu ya aka yau muna karanta shi amma ba ma jin wannan? Shine sharhin da za mu yi a darasin gaba insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.